Masana'antar Kannywood masana'anta ce da ke cike da mata da maza. Sai dai an wayi gari a wannan shekarar da shekarar da ta gabata, jaruman masana'antar suna ta yin aure ɗaya bayan ɗaya daga kowane ɓangare.
Danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Rimi Online TV.
Kallon da ake wa masana'antar Kannywood a yau, za mu iya cewa ya canja salo. Kamar yadda waɗansu suke ganin cewa jaruman masana'antar da matan masana'antar ba su fiye aurar junansu ba. To za mu iya cewa Mai Shadda a wannan shekarar ya zama zakaran gwajin dafi, inda ya auri ɗaya daga cikin taurarin masana'antar ta Kannywood. Jarumai da yawa a masana'antar sukan fita waje ne su auro wadda suke so, duk da kyawawan 'yan matan da suke masana'antar. Ko me dalilin hakan? To amma a bisa tattaunawa da aka fiye yi da jaruman na masana'antar Kannywood, sukan ce matar mutum kabarinsa. Kamar yadda a baya an ga jarumai sun auri jarumai 'yan uwansu. Idan ba a manta ba, Ahmad S. Nuhu ya auri Hafsat Shehu. Haka kuma jarumi Sani Danja ya auri Mansura Isa. Shu'aibu Lawal Kumurci ya auri Balaraba. Sai dai daga waɗannan lokuta abin ya ja baya. Ba kowane jarumi ne ya fiye aurar jaruma a masana'antar ta Kannywood ba. Haka su ma matan sun auri jarumai kamar Hadiza Kabara ta auri Muhammad Kabara, wanda yake darakta ne a masana'antar ta Kannywood. Ire-iren waɗannan sun faru da dama a baya. Sai dai ba kowane aure ne ake yin sa kuma ya zama mutu raba ba. Idan kuwa muka duba ɓangaren wasu daga cikin jaruman mata, ba su fiye son su ma su auri jarumai maza a masana'antar ta Kannywood ba. Sai dai har kullum al'umma sukan yi tambaya, wai ko menene dalilin hakan? To, kamar dai yadda yake a gari, kowane gida akwai mata, akwai kuma maza. Amma za ku ga namijin ya fita ya auro wata, ita ma macen ta auri wani. Wannan yana da alaƙa ko dangantaka da cewa wani baya auren matar wani. To amma akwai wata tambaya da al'umma suke yi. Yanzu ana gabatar da fina-finai masu dogon zango, wato series film. Wasu daga cikin taurarin, musamman mata, sun ɓuya a masana'antar, ba a ganin su kwata-kwata. Sai dai a dandalin sada zumunta na Instagram, TikTok, Facebook, Twitter da dai sauransu. To amma Maishadda ya yi dacen samun mata daga cikin taurarin, wadda muke fatan cewa nan gaba ma hakan za ta faru. Ita kuwa Hafsat Idris ta auri wani ne cikin auren sirri. Akwai dai jarumai waɗanda suka ɓuya ma kwata-kwata, a yanzu ba a fiye ganin su ba, kuma ba aure suka yi ba, suna nan a masana'antar ta Kannywood. Za mu iya cewa abin gwanin ban sha'awa, kamar yadda ake ganin wasu jaruman yara na taka rawa a wannan shafuka da muka bayyana muku, kamar yadda muke kallon Hauwa Ayawa, wadda take taka rawa a fim ɗin mai dogon zango na Gidan Badamasi. Ita kuwa Ummi Rahab ta ɓuya, amma dai duk mai bin dandalin sada zumunta zai ci karo da ita, kamar yadda a yanzu hakan ma kuke kallonta. To, dama dai haka duniya take, wasu suna nan a raye amma kwata-kwata sai a neme su a rasa. Sai dai idan ka ce baka ga mutum ba, to baka je inda yake ba ne. Masana'antar Kannywood, masana'anta mai ɗauke da ɗimbin al'umma daban-daban, waɗanda suke ba da gudunmawa, tun daga kan marubucin labari, mai ɗaukar nauyi, mai ba da sutura, mai haske, mai kwalliya, mai nemo gurin da za a gabatar da wannan fim ɗin, da dai sauran masu ba da gudunmawa kamar sound, music, wato kiɗa da kuma ɗaukar murya. Mawaƙa kamar yadda kuka ga M Sharif, Yakubu Muhammad wadda shi ma mawaƙi ne ya dawo taka rawa, Nafisa Abdullahi wadda jaruma ce a yanzu haka ta ɓuya, Hadiza Gabon ita ma ba fiye ganin ta yanzu ba, Sarkin Waƙa wadda mawaƙi ne kuma gashi tauraro, Lawan Ahmad shi ma tauraro ne a wannan lokacin. Shi kuwa Mai Shadda yana ɗaya daga cikin masu shiryawa. Rukayya Dawayya jaruma ce tsohuwa wadda ta taka rawa kuma har yanzu tana nan. To, za mu iya cewa masana'antar ta cika ta batse da al'umma daban-daban, kamar yadda muke iya ganin wasu, wasu ma ba ma iya ganin su, sun zama mutanen ɓoye. Wasu kuma a masana'antar sai sun ɓuya, sannan kuma sai a sake ganin sun dawo. Wannan shi yake nuna cewa sun tafi wasu harkoki ne ko sana'a ko kuma karatu. To amma duk idan aka yi la'akari da yadda zamani yake juyawa, wasu tauraruwarsu ce take daina haskawa, wasu kuma suna ganin masana'antar Kannywood ɗin a yanzu saboda sun ɗaukaka ba ta yi daidai da yadda suke buƙata ba. Duk da ana zargin wasu daga cikin jaruman, musamman mata, sukan zo masana'antar ne domin a san fuskokinsu. Da zarar buƙatar su ta biya na saninsu a duniya, to kuma sai su ja baya daga masana'antar su kama wasu harkokin. To amma ko ma dai menene, akwai jaruman da kwata-kwata aka daina ganin su, amma sannu a hankali sai kuma aka ga sun dawo, musamman yadda aka fara gabatar da fina-finai masu dogon zango. Za mu iya cewa kenan suna nan ba su ɓata ba, sun dai koma gefe ne suna kallon irin rawar da ake takawa. Wasu kuwa daga cikin tsofaffin jaruman masana'antar ta Kannywood ana ganin sun ja baya ne sakamakon shigowar wasu taurari sababbin fuska, waɗanda al'umma suke da buƙatar ganin taka rawarsu su ma a ga me za su yi. Za mu iya cewa wasu kuma sun koma baya ne domin kwata-kwata ba a yi da su, ba a sanya su a sabbin fina-finan. Duda a sabbin fina-finai masu dogon zango an ga tsofaffin fuskoki waɗanda suka dawo suke taka rawa, ko don alaƙar su da mai shiryawar, ko kuma dangantakar da ke tsakaninsu da mai ba da umarni, ko kuma kuɗaɗensu suka sanya domin su gabatar sake tallata fuskokinsu. To koma dai menene, ita masana'anta ba a gudunta, kuma duk inda ka fito nan ne mafari. Al'umma kuma masu iya magana suka ce ba a rena mafari. Gida dai sunansa gida, inda an riga an san fuskarki ko fuskarka a masana'antar ta Kannywood, to yana da kyau ka riƙe ta a matsayin nan ne tushe kuma mafari. Kowa ya rena mafari kuwa, to a ƙarshe zai yi da na sani. Ku ci gaba da bibiyar mu ta wannan tasha Rimi Online TV ko kuma A Soke Lefe TV domin kawo muku irin rawa da abubuwan da ke tafiya a masana'antar Kannywood. Idan yanzu ne farkon zuwan ku tashar, ku yi liking da subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku riƙe sunan tashar Rimi Online TV ko A Soke Lefe TV.
Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa don sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Rimi Online TV.